A gurguje yau labaran namu guda huɗu ne, inda na farko za mu gano wasu 'yan gwagwarmaya suna fitowa suna yin maganganu akan waɗanda suka yi wa CNSP wahala.
To fa an zo gurin, an zo gurin. Wayo baya sai da taba. Ina kuke matasa 'yan bokon mu lokacin da aka fara gwagwarmaya ta goyon bayan CNSP? Ya kamata ku tashi tsaye ku hito. Sai kuka yi shiru kuka.
Amin. A sannan kuma muna da labari akan AA Abdulkadir, wannan ɗan gwagwarmayan da ake so ya fito ya jagoranci jama'a.
Kan wannan bawan Allah jikadan zaman lafiya, mu yi magana akan shi, sannan mu fito mu nuna cewa mu mun san shi na yi, kuma Nijar ta san abin da shike yi.
A magana. A sannan muna da rahoton Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, inda yau ya yi wata magana akan siyasa ƙarya ce, dimokuraɗiyya ƙarya ce.
Ibrahim Traore a taƙaice ya ce ba demokrasiya yanzu muke tafiya ba, revolution muke. Yanzu muna tafiya ne a revolution, ya ce.
A sannan muna da rahoto akan rigimar nan da take tsakanin AES da kuma Algeria na wannan jirgin nan da aka arbo shi. Da a cikin wannan shiri za ku saurari wayannan labarin, inda za ku yi mana fashin baki, ku yi mana like, ku yi mana share a cikin wannan AMD TV Hausa. A ga labaran namu dalla-dalla.
To fa an zo gurin, an zo gurin. Wayo baya sai da taba. Ina kuke matasa 'yan bokon mu lokacin da aka fara gwagwarmaya ta goyon bayan CNSP? Ya kamata ku tashi tsaye ku hito. Sai kuka yi shiru kuka.
A mun gaya muku da ɗumi-ɗumi muke kawo muku, mu ba wasa muka zo ba, labaran jamhuriyar Nijar ne muke kawo muku da ɗumi-ɗumi. Wannan 'yan jamhuriyar Nijar naku ne, ina kuke waɗanda kuka yi gwagwarmaya, ina kuke? Wannan lokaci naku ne, ga dama ta samu, waɗanda suka yi gwagwarmaya aka yi wahala da su, ga lokaci ya zo ku fito, in ji ɗan ƙasa. Wannan ɗan ƙasa ne yake magana. Ga lokaci nan ya fito daga fadar shugaban ƙasa, ku fito ku wakilci jama'ar ku, ku fito ku nuna ku ma za ku yi siyasar nan. In ba da ku wannan siyasar ba za ta tsaya ba. Wannan dama ce aka ba ku daga ofishin shugaban ƙasa, ku fito ku ne da waje, ba waɗanda ba su sha wahala ba da waje. So don haka ina matasa, matasa wanda aka yi gwagwarmaya, ku fito, da ku ya kamata a yi wannan abin. Duk waɗanda ba mu yi wahala da su ba, gaskiya muka gansu ba za mu ji daɗi ba, in ji ɗan ƙasa. So menene ra'ayinku akan wannan labari da ake ta yawo da shi a social media? Wannan dai dama ce idan kana ɗaya daga cikin matasan da za su ka yi gwagwarmaya, so kar a barka a baya, je ka ka shiga kai ma a dama da kai. Ba mu san wani irin abu za ka bayar ba na gudunmawa. So matasan CNSP da suka ba da gudunmawa, wannan dama ce ta zo muku kuma wanda za ku iya amfani da ita a yau da gobe da jibi. So ku fito domin ku ceci ƙasar ku jamhuriyar Nijar ta ci gaba da wasu abubuwa na ci gaban rayuwa da sauransu. Ɗan ƙasa ya yi sabon bidiyo inda yake caccakar, yake cewa duk wanda suka gani wanda ba ɗan CNSP ba, to shi ma dai ya san abin da zai zo ya faɗa. So ga takarda nan tana ta yawo, a je a ciki duk wasu ƙa'idodi da ake bi a je a bi saboda a zo a dama da ku. Wannan dama ce ta jamhuriyar Nijar, especially ma matasa wanda ake magana da su a yanzu. So me za ka iya ce mana, me kallo, me wani irin abu za ka bayar akan wannan abu? Rubuta mana a comment section saboda mu san menene ra'ayinka, kai ma kana da ra'ayi da za ka bayar kuma za a iya yin amfani da wannan ra'ayin. So rubuta mana a comment section mu sani, kai sharing ɗin abokanka 'yan gwagwarmaya da suka yi su ma su ga wannan bidiyon domin su zo su sharɓi roman dimokuraɗiyya na wannan lokaci, tunda dai siyasar nan ita za a sa a gaba kuma ita za a sa a yi. AMD TV ita take kawo muku wannan labaran.
Kan wannan bawan Allah jikadan zaman lafiya, mu yi magana akan shi, sannan mu fito mu nuna cewa Mu mun san shina yi, kuma Nijar ta san abin da shike yi.
A magana ake ta Peace Ambassador, magana ake ta ambassador zaman lafiya na Nijar, wato AA Abdulkadir kenan. Yau muke kawo muku da ɗumi-ɗumi abin da ake toyawa a jamhuriyar Nijar. Dama mun gaya muku mu labari ne sahihai muke kawowa, inda yanzu aka kafa hoton AA Abdulkadir, wato jakadan zaman lafiyar Nijar, a inda aka yi ta tattaunawa a kansa, akan sahihancinsa da kuma ingancinsa a jamhuriyar Nijar ɗin, musamman ma a CNSP, saboda ya ba da gudunmuwa na cikin gida da na waje, wato har da ƙasashen kusa da Nijar ɗin, wato kamar su Nigeria, Burkina Faso da Mali da dai sauransu, duk ya ba da gudunmuwa a kan Nijar ɗin. Wannan labari ne na farin ciki ga AA Abdulkadir, inda ake buƙatarsa, irin su ake nema, kuma ya fito ya yi zaɓe, za a zaɓe shi. Shi ne shugabannin da yanzu ake nema a jamhuriyar Nijar, waɗanda suke jajirtattu, wanda suka sadaukar da rayuwarsu akan jama'a talakawa, wato al'umma kenan. Inda wannan bawan Allah ya kafa hoton Abdulkadir, kuma abin da yake ta faɗa kenan, ya kamata AA Abdulkadir ka fito mu zaɓe ka, za mu mara ma baya saboda mun ga aikin da kake yi a cikin gida da na waje, ka cancanta, shi yasa ka fito mu mara ma baya. To menene ra'ayinka kai mai sauraron wannan rahoto namu na AMD TV? Faɗa mana a comment section, muna jiran ka. Shin ya kamata a cewa AA Abdulkadir ya fito ya yi wata takara ne a Nijar, ko kuma a'a ya tsaya a gwagwarmayar da dai yake yi a social media? Menene ra'ayinka? Rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai bada citta sosai ga wannan tafiya ta jamhuriyar Nijar. So rubuta mana a comment section domin mu sani. Kai sharing ɗin wannan bidiyo ga abokanka, ga 'yan uwanka waɗanda suke 'yan jamhuriyar Nijar, kai ko ma ba 'yan jamhuriyar Nijar ba ne, in dai suna jin labarin Nijar, domin su san wannan gagarumin bidiyo da ya fito na AA Abdulkadir, inda ake neman ya tsaya takara, ba wai ya tsaya a kan social media yana ta zance ba, yana ta yaƙi, yana ta yin sauransu. In ba za ku manta ba, jiya mun kawo muku labarin AA Abdulkadir ya fito ya yi live, inda aka baje kolin yadda za a miƙa shugabanci ga talakawa, ga kuma jajirtattun 'yan gwagwarmayar CNSP. AMD TV ta ku ce ku yi mana share, mu ne muke kawo muku sahihan labarai daga jamhuriyar Nijar. Mun gode.
Ibrahim Traore a taƙaice ya ce ba demokrasiya yanzu muke tafiya ba, revolution muke. Yanzu muna tafiya ne a revolution, ya ce.
Rigiji Gabji ne yake magana, Ibrahim Traore da bakinsa yau, inda aka gan shi 7 ga wata ya fito yana yin maganganu waɗanda suka shafi siyasa, inda yake cewa yanzu ba siyasa ake yi ba, yanzu revolution ne ake yi, inda ya soki siyasa, yake cewa duk ƙarya ce abin da ake cewa siyasa, wato democracy. Revolution shine hanyar da za ta kai mutane mafita. Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso kenan, yake yin magana da bakinsa, inda al'ummarsa suke tsayawa suke sauraron sa, yake yin magana, yake ƙarin bayani akan wannan revolution. Yanzu shine ake so duk wanda ya tsaya a gabansa ya kawo mashi wargi, zai yi gaba da shi, saboda yanzu Burkina Faso ne a gabansa, ba wani abu ne a gabansa ba, ci gaban Burkina Faso ne a gabansa, inda AES ɗin aka ga yanzu ta ɗau ɗumi, ta ɗauki inda za ta fuskanta, inda ake ta ganin ci gaba, wato Nijar da Burkina Faso da kuma Mali, inda 'yan Nijar suke ta alhamdulillah alhamdulillah da irin waɗannan kalamai da Shugaba Traore ya yi. To me za ka iya gaya mana kai mai sauraro, menene ra'ayinka akan waɗannan maganganu na Ibrahim Traore da ya fito ya caccaki demokarasi, ya ce shi yanzu revolution ne ake yi? Rubuta mana a comment section saboda mu san menene ra'ayinka. Ra'ayinka zai ba da sani, shi ma za a yi amfani da shi a ga menene ra'ayin mutane akan waɗannan abubuwan da suke faruwa a jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da Mali. A inda muke ta ganin mutane suna ta rubuta mana comment, yanzu ga wani comment ɗin wani shi ma yanzu ya shigo ya ce wannan abin da Ibrahim Traore ya faɗa ya yi daidai dam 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 kuma daram dam, haka maganar take. Inda ya ƙara da cewa shi tunda aka yi juyin mulki yake ganin ci gaba. To kai menene ra'ayinka akan wannan magana da Ibrahim Traore ya yi da kuma maganar AES? Yaya abin yake? Rubuta mana a comment section. AMD ce take kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi, ba labaran kwante muke kawo muku ba ko kuma labaran ƙanzon kurege, labarai ne sahihai. Ku yi mana like, ku yi share ga 'yan uwanku da ba su sani ba da suke cikin Afirka, su ma su san me yake faruwa a duniya.
Takaitaccen bayani akan rikicin da yake wakana tsakanin ƙasar Algeria da ƙasashen AES. Kamar yadda muka ga sanarwa ta fito daga bakin ministan da yake kula da sadarwa na ƙasar jamhuriyar Nijar, Colonel Ahmadu. A sanarwar tashi ya bayyana cewa ƙasashen AES suna zargin ƙasar Algeria da kakkaɓo jirgi mara matuƙi na ƙasar Mali wanda aka yi a kusa da iyakar ƙasar Algeria. Hakan ya faru ne tun makon da ya gabata, wanda ƙasar Mali ta fitar da sanarwa a hukumance akan cewa jirgin ta yi hadari, amma za ta gudanar da bincike domin ta tabbatar dalilin da ya sanya wannan jirgin nata yi hadari, duk da cewa hadarin ba a rasa rayuka ba kuma jirgin ma bai samu wata lalacewa ba. To a bisa wani bincike da muka yi, mun gano cewa wannan jirgi mara matuki da tun kwanaki dai, kamar yadda Mali ta sanar akan cewa an harbo shi ko kuma yayi hadari, bata bayyana dalilin faduwar tashi ba. Ta ce za ta yi bincike kuma za ta bayyana dalili. To a ranar shekaran jiya ƙasar Mali ta bayyana cewa tana zargin ƙasar Algeria da harbo wannan jirgi mara matuki wanda yake shawagi domin tabbatar da tsaro a iyakar ƙasar ta, tsakanin iyakar ta da ƙasar Algeria, wanda kowa ya sani wannan iyakar iyaka ce wadda take da matuƙar hadari, kuma akwai wasu yankuna wanda ƙasar Mali ma ba ita take da ikon shi ba, wato yan tawayen Azawad su suke iko a wannan wurin, duk da cewa 'yan tawayen na Azawad an sha ayyana su akan cewa suna samun ɗaurin gindi daga ƙasar Algeria. To a gurguje dai, ba tare da bata lokaci ba, shi dai wannan jirgi mara matuki dai kowa ya ga yadda aka yi ta magana akan shi, kuma ƙasar Mali ta tabbatar da cewa ƙasar Algeria ita ce ta harbo wannan jirgin. Saboda mi? Saboda kowa ya san yadda ƙasar Algeria take da dangantaka da wannan 'yan tawayen na Azawad, wanda a kwanaki da dama, a sanarwa da dama, lokuta da dama, ƙasar Mali ta sha zargin ƙasar Algeria da ɗaure ma wannan 'yan tawayen gindi. Idan ba kuma ce ba, lokacin da rikici ya abu tsakanin su da sojojin Mali, wato fama da ma sojojin Rasha Wagner wanda suke zaune a kusa da wannan yankin, a kwanakin baya ƙasar Algeria ta ba su damar shigowa cikin ƙasar su lokacin da sojojin Mali da kuma na Rasha suka kai musu farmaki, wato duk yawancin su sun tsere sun shigo cikin Algeria. A wannan lokacin ƙasar Algeria ta samu zargi da dama daga bakin ƙasar Mali akan cewa ita take ɗaure musu gindi. To kuma sai a wannan lokaci wanda ƙasar Mali kin ta tura wannan jirgi domin yayi visit, wato yayi kewaye wanda ya tabbatar da cewa wannan yankin me yake wakana a wannan wurin. To sai dai kuma jirgin an harbo shi, kuma babu yanda zai a ce wannan 'yan tawayen su ne suka harbo wannan jirgin. Ƙasar Mali ta tabbatar da cewa ƙasar Algeria ita ce ta harbo wannan jirgin. To bisa yanda yake akwai, bisa haɗin kai da yake akwai na tsakanin ƙasashen AES, shine dalilin da ya sanya ƙasashen guda uku, Mali, Burkina Faso da Niger, gabaki ɗaya suka yi ma ambasadar ɗin ƙasar Algeria kiranye akan ya zo ya ba da ba'asi dalilin da ya sanya suka harbo wannan jirgin, duk da cewa ƙasar Algeria bata Musa ba kuma bata gaskata zargin da ake mata ba. Za mu zira ido mu gani me zai wakana. Shin wannan abu zai shafi harkar diplomasiya tsakanin ƙasar Algeria da ƙasashen AES, ko kuma dai wannan batu ne wanda daban yake, ba zai shafi harkokin diplomasiya tsakanin ƙasashen ba, musamman ma lokacin da ƙasar Algeria take ƙara ba ƙasashen na AES muhimmanci wajen gudanar da harkokin diplomasiya da ma kasuwanci? Za mu zira ido mu ga abin da